Ai wannan abin da kike bai dace ba, malama ta mata magana. Sai kawai sai ta ga ai mun matsa mata ne, sai ta fita daga sahu, sai ta tafi can gaba, sai ta ci gaba da abin da take yi. Saboda haka mu iyaye sai mun nuna 'ya'yanmu ma menene shi tattakin, me za a je a yi, wane natija ne zai bayar. Yanzu kamar yadda Malam Daura yake faɗa irin abubuwan da ake so a kashe a tattaki. To sannan kuma babban ginshiƙi na kowace kafar sadarwa kuma wace iri ce shine gaskiya. Gaskiya da kuma ba da labari na gaskiya. Kuma za mu ga cewa ita wannan kafa ta Internet Forum, 'yan uwa suna girmama ta. Ko da wanda suke cikin forum ɗin ba su ganin haka, 'yan uwa suna girmama forum ɗin kuma suna gamsuwa da abin da aka kawo a forum ɗin. Ko rahoto ne ko labari ne, to za a ga cewa in dai daga Internet Forum ne, 'yan uwa suna karɓa. Sannan kuma akwai abubuwa da ya kamata mu yaɗa, shine kamar labari na gaskiya. Wato duk wannan Internet Forum idan ya tafi tattaki, ba wai ya je wani ya gano labari ya zo ya gaya masa ba, a'a, ya je ya gani da idonsa. Idan ya ga wannan labarin wanda kuma ya dace ne a yaɗa ko bai dace ba, to sai ɗan uwa ya iya yaɗawa. A lokacin kuma, a lokacin da 'yan uwa suka taru a miƙati kafin a tafi, ban san wancan wannan kamar 'yan uwa yanzu kamar mun ba da yadda ne ga wannan gwamnati, muna ganin kamar ba za su cutar da mu ba. Amma ni na san lokaci shi akwai wani lokaci da aka ringa zuwa da scanner ne ko ana bi ana ɗan dudduba saboda ko za su iya binne mana ko. Sirri na in mun taru a miƙati ba sai an yi rubutu an ce ai ga mu a ƙi miƙati guri kaza ba. Kawai aka ce miƙati ba sai an faɗi gurin ba, sai a yi shiru. Wannan zai iya amfani saboda ba mu da aminci da azzalumai, ba mu da aminci da su, ba abin da ba za su iya yi ba. To sannan kuma din babu laifi ɗan Internet Forum ya kirawo ɗan uwansa a waya cewa ne a ina kuke, eh, ka faɗa masa a waya, ba wai a social media ba. Wannan babu laifi. Sannan kuma wannan magana ina magana ne akan 'yan uwa na Internet Forum, tunda 'yan uwa na Internet Forum su ne waɗanda aka ayyana su, aka taru akan inuwa guda, ake magana akan abu guda. Ba wai ina magana ne akan ragowar 'yan uwa waɗanda muke kira 'yan jaridar sa kai ba. 'Yan jaridar sa kai shine mutum shi ya sai wayarsa, shi yake saka datarsa. Don haka babu wani dalili da zai zo ka ce wai za ka sa shi sai abin da kake so zai yi. Ba zai yiwu ba. To amma 'yan uwa da suke Internet Forum su akwai mahaɗa da ta haɗa, saboda haka muna magana ne da abu guda, abin da ya kamata a kamar abubuwan da Malam Daura ya faɗa a nan kowa zai iya ɗauka, da kuma abubuwan da shi Malam Sammani ya kawo na abin da ya faru na waƙe a saka bom. Sannan kuma idan misali wasu 'yan uwa suka zo da wani irin salo na jan hankali wanda zai iya ƙara jan hankali ya ƙara wa shi tattakin armashi, to wannan ana iya sawa. Kuma za mu iya tura hotunan 'yan kallo tare da tattaunawa da su, sannan da saka abin da suka faɗa a kanmu, mai daɗi ne ko mara daɗi, ko da suka suka yi a faɗa, a ce sun ce kaza. Kamar yadda aka faɗi cewa su maƙiya su yanzu za su yi ta amfani da kan masallatansu da gurare su ce ga abubuwan da muke yi. Dan ba zan manta ba ma, Allah ya ji ƙan Aisha Dakata, lokacin da su 'yan tabligh suka haɗu a masallacin Fagge. Saboda za su iya amfani.
Da wannan damar su tare hanyoyin da 'yan uwa za su koma su cutar da mu. Saboda haka ba sai mun faɗa ba. To, salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Kamar yadda na faɗa, topic ɗin ni a wajena ba shi da daɗi. Ana cikin yin aikin kuma sai Almizan ma suka ba mu wani aiki. Kuma shi yau suke so su karɓa, sai na takura kaina, sai na sallame su. Sai kuma na shiga wannan. Saboda haka a taƙaice wannan shi ne ɗan abubuwan da na ɗan rairayo na abubuwan da ya kamata mu yaɗa da wanda bai kamata mu yaɗa ba. Ina fata za a karɓa da haƙuri, kamar yadda na faɗa cewa abubuwa ne suka yawa, kuma topic ɗin dai ba ni ce ya kamata a cewa na yi magana a kansa ba. Ina roƙon Allah.